Kashi na 32 kuma final page a gare mu. Laifin daɗi, in ji Hausawa suka ce, ƙarewa. Sannan bakina ba zai iya biyan ku irin godiyar da zan muku ba. Kun nuna min ƙauna, kun so ni, kun so book ɗina. Allah ya bar mu tare, ya sada alkhairi a tsakaninmu. Mom Hussein ce take muku wannan fa godiyar. Ba ni na Khadija ba, ni ɗin ma ina da godiya ta a gare ku. Masoyanmu na YouTube channel wanda suke mana subscribe da kuma liking, muna godiya kuma muna buƙatar ku a tara a gaba mu ci gaba da tafiya a tare da ku. Allah ya bar zumunci. Mama Hussein ta ce wannan last page ɗin sadaukarwa ne gare ku masoyan abin cikin ruhi na. Ku yi duk yadda kuke so da shi. Wannan kyautar Mom Hussein ce, ni kuma kyauta ta matsayina na mai karantawa na ce I love you, my lovely fans. Ina yin ku mu tara gaba. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya yarda lokaci ya yi, alƙawarin Allah ya tabbata. Kairat gidan abin cikin ruhinta. Bayan tsawon shekaru da suka gabata, bayan duk wata gwagwarmaya da aka sha, bayan duk wani ƙalubale da suka fuskanta, bayan sallar magariba Anni da Mimi da Ummin Dakta suka raka ta har gidanta. A can suka tada amare Anti Shida, Husna, Yamina, sai Salma da ta zo ita ma. Ara nai nai ta zo ta ƙiya, tana liƙe a jikin Ummin Dakta. Suna sun kawo ni kawai sallar magariba suka wuce. Nan fa aka buɗe chapter hira. Ni da na zo ina rizgar kuka, sai gashi na bige da dariya. Anti Shida kuwa tashi ta don jin maganar da muke. Husna ke cewa, "Wallahi Kairat, na tantance abin da kika ji lokacin da na je na same ki gidan dakta. A lokacin fa ganin wannan ɗinki nake akan baki haƙuri da lalurar mijinki." Dariya nake ina riƙe ciki. Ya Amina ta ce, "Ai ana sallah ba a magana. Duk 'yan gidanmu kaf babu wanda ban kira ba saboda azaba. Ban yi tunanin ya Imran zai taɓa ni ranar ba, saboda yayi kamar bai damu ba, ashe cewa yake gama baccin." Dariya har da kwalla na ce, "Ya Amina, baki kira ni ba, ai da da gudu zan zo na kawo miki ɗauki." Harara ta yi mun ta ce, "Wallahi sunan ki abu na kowa yawa akan kira, don har gobe da shi yake jana." Dariya suke abin su. Salma ta ce, "Wallahi ko ni dai da ba sabuwa ba, ran da na koma Amir bai min da sauƙi ba, na ji jiki. Don haka ki bar dariya, kilan duk area nan sai kun jiyo ta." Ya Amina ji ne gabana ya faɗi, na zuru ina zara ido. Anti Shida da ke can gefe tana danna waya ta killan ta yi murmushi ta ce, "Kuma wallahi ba mu zuwa mu ma, me za su yi banda dariya?" Ido na yayi kwalkwal, dariya suka dinga mun. Husna ta ce, "Ƙyale su ta alkhairin abu, babu wani abu da zai same ki. Abin da ma yayan naki sai yadda kika yi da shi." Nan dai suka dinga kwantar min da hankali har da sadda su Arif suka shigo. An yi sallar isha. Zuwa lokacin kai da ta yi wanka, ta saka riga da suke, sai tsananin kamshi take tashi. Husna sun buɗe gidan da kamshi na turare wato da kuma freshening. Ya Jahid ne ya fara shigowa, idansa akan Anti Shida da ta je ta yi wanka, ta yi gayu sosai. Sakin baki yana kallon ta, bata ma san yana yi ba, sai feshe-feshen turaren ta kawai take. Wajen ta ya isa ya rungumo ta ta bayan tana cewa, "My dear, you look so beautiful, I love you." Salma da ke kusa da su ta kau da kai tana dariya. Husna ta ce, "Ni dai sai na tanka ya ko ganin idon mu baka yi." Murmushi yake yana riƙe da hannunta ya ce, "Wankan makaho wanda ya gani shi ya ji kunya, ko ba haka ba ne diya?" Dariya ta yi tana janyewa daga gare shi. Shayin ne ya shigo yana cewa, "Ki fito mu wuce gida, wallahi don ango ya ce sai duk kun fita zai shigo, gara kuma ku fito mu fece kafin ya kai ga sa mana bulala." Dariya suka yi shi da ya Jahid. Salma ta ce, "Wai da gaske kake ya Shahid?" Yana riƙe da Husna ya ce, "Wallahi yana waje, ya maki fitowa daga cikin motar." Jinjina kai suka ita da ya Amina suka kalli Kairat suna dariya. "To amarya, mu dai bari mu fece, Allah ya ba da alkhairi." Dariya suke duk suka ɗauki gyallallukansu suka fice. Kuka nake sosai saboda abun ya ban haushi, don me zai korar mini su? Duk salon zaƙewa da rawar kafa, ai sai ya zo ya ci uwar da zai ci. Look ho Kairat, lol. Kairat kenan, har kin gama kewar tasa? Salma Amir daman yana kan hanya suka wuce gidansu, don yanzu ƙauna suke zubawa kamar za su cinye juna. Ya je har gidansu Raihana ya kai mata takardar sakinta. Hakan ya yi wa Salman daɗi ba kaɗan ba, don yanzu gudun ɓacin ranta yake. Abi ya samar masa aiki a sabon kamfanin da ya buɗe, shi ya ba ma MD ɗin wajen. Sallar isha'i ne na fito falon, komi net sai kamshi ke tashi. Zan so ga yadda falon yake, babba ne, ya sha manyan labulaye different color, ga.
Kujeru na royal set biyu, ga wasu can a ƙaramin falo. Bedroom ɗinta kuwa gadaje ne na gani na faɗa, kuma duk Arif ne da wannan aikin. Sauran kayanta na gidan dakta kuma ya ce Salma ta ɗauka. Ai kuwa ba ƙaramin daɗi ya mata ba, don dama Raihana ta kwashe mata kujeru ta sayar. Gadon kuma ya riga da ya lalace. Komai sabo haka ta alkhairin abu aka yi mata. Kayan kicin ne kurin daɗin ya Amina ya ba Anni kuɗi ta sake mun. Gaskiya ban san irin godiyar da zan wa iyayena ba, don kuwa ta ko ina na samu gata da jin daɗi iyaka, sai dai addu'a da gamawa da duniya lafiya shine za mu yi ta musu. Tana zaune falo ya shigo. Shan mur ta yi duk da yadda gabanta yake bugun faɗuwa, ta mance rabon da ta gan shi, ƙwayar idonta so take ta kalle shi amma ta hana ta. Tun da ya shigo wani irin fitinannen ƙanshi ne yake tashi ya buɗe mata hanci. Limshe ido tai tana jin gabanta yana sake faɗuwa. Wani gulob ya kunna wanda ya ƙara ma falon haske da kyau, green da red sai purple ne, hasken yana walwali kamar na riga haka na ji aman kamar na ruga da gudu haka na ji, amma na kasa ko motsi har sanda ya iso ya same ni. Kallabi na ture ya karanta min wasu addu'o'i, yana gamawa ya sunkuce ni ya bedroom da ni. Zazzara ido nake yi, shi kuma ya nasarar tura idonsa big. Wani shu'umin kallo yake jifata da shi wanda ban san sadda na ji wata irin kasala ta rufe ni ba. Toilet ya ajiye ni yana kunna mun famfo. Cikin wata lallausar murya da ban taba jin shi da ita ba ya ce, "Ki alwala in mai da ke ɗaki." Kallonsa nake kamar yau na fara ganin sa. Sunkuyawa ya sumbaci goshi na ce, "Oya, do it now." Kamar yar koyo na fara alwalar har na gama yana tsaye a kaina. Sake ɗauka ta yi ya maida cikin bedroom ɗin, sannan ya ɗauko min hijab cikin wardrobe ya sa mun, ya shimfiɗa prayer mat, ya miƙar da ni, ya laluɓo kunne na ce, "Za mu gode wa Ubangijinmu da ya zaɓa mana juna, ya bani abin cikin ruhi na, ya bani damar mallakan junanmu." Lumshe ido na na jinjina kai, na kasa magana sosai. Jan mu jam'i yayi muka yi raka'a huɗu sannan muka sallame. Ya jima yana jero addu'o'i masu tsayi, ina amsawa da amin, duk na neman alkhairi ne da juriya ta gari da kuma kariya daga shaiɗan mutane da shaiɗanin aljanu. Tashi ya ciro min kayan bacci na masu masifar kyau da taushi kamar gashin mage ya sa min. Ban yi yunƙurin yi mishi gardama ba har ya.